Sanarwa. Sakamakon yawaitar ƙorafe-ƙorafen da da yawa daga cikin mutane ke yi kan cewa an tuntuɓe su da maganar za a ba su tallafi na kuɗi ko wasu kayayyaki da sunan mai ɗakin shugaban jamhuriyar Nijar, Hajiya Hadiza Bazoum, shugabar gidauniyar Nur. To daga yanzu kowa ya sani, Hajiya Hadiza Bazoum ko kuma gidauniyar Nur ba su da masaniya akan wannan batu. Hasali ma, gidauniyar Nur da shugabarta ba sa amfani da wannan ko wancan shafi na WhatsApp ko Facebook a hukumance da ke gudanar da ayyuka ta irin wannan siga. Ga waɗanda suka san lambar Hajiya Hadiza Bazoum, tana nan bata canza ta ba, kuma ba ta da wata sai ita. Don haka, duk wani ko wata da suka tuntuɓe ku a saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, da sunan uwar gidan shugaban ƙasar Nijar ko kuma gidauniyarta mai suna Fondation Nur, to cikin sauri ku hamzarta ƙin amincewa domin damfara ce. Sannan kuma kuna iya neman kusantar wasu daga cikin na kusa da ita, cewa da Hajiya Fati Kamis ko kuma Muhammadu Sahanin, mamba a cikin Fondation Nur. In kunne ya jiya, to ganga jiki ta tsira.